Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Ati TV. Muna roƙon ku da idan wannan ne farkon shigowar ku wannan tasha tamu da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, idan da hali ku yi mana liking ko comment domin mu ringa ci gaba da ɗora muku ci gaban shirye-shiryenmu cikin sauƙi da mun ɗora ku same su. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a kashi na biyu mun tsaya ne a inda Sarki Ayus ya zo kan baiwa Lu'uzi yana yi mata maganganu, ita ma tana maida masa da amsa cikin fushi, har ta kai ta kawo idanuwansa sun cicciko da ƙwalla yana tausaya mata dangane da abin da ta faɗa mishi na halin da ta kasance. To saboda haka yanzu za mu ɗora da labarin. Sarki Ayus yana tsaye a kan baiwa Lu'uzi, idanuwansa sun cicciko da ƙwalla, amma da yake zuciyarsa ta fi baƙin gawayi duhu wajen ƙeƙashewa, sai ya kautar da kansa ga barin kallon Lu'uzi, sannan ya yi wa wasu dakarunsa umarni da su kai ta wani ɗakin hutu kafin nan da wasu lokuta ya waiwaye ta. Dakarun suka kai ta cikin wani ɗaki mai kyau suka kulle ta a ciki, sannan suka dawo suka sanar da sarkin nasu. Nan take kuma Sarki Ayus ya ware wasu bayin kimanin su 10 ya ce a je a siyar da su da tsada a cikin kasuwar garin. Kai fa ka ji don Allah, sai ka ce waɗansu hajoji kayan siyarwa. Ragowar kuma ya ce duk a je a fara ba su aikin da ya fi dacewa da su. Nan take kuma ya raba wa baradan nan da suka kamo bayan dukiya mai tsananin yawan gaske, ba ma kamar sanda. Duk suka watse cikin murna da farin ciki a lokacin da Sarki Ayus ya sallame su. Kai daga ƙarshe ma sai ya yanke shawarar ya sallami kowa da ke cikin fadar. Duk mutane kowa ya watse a lokacin da aka sallame su. Sarki Ayus ya tafi gidansa, zuciyarsa cike take da tunanin abin da ya faru a tsakaninsa da Lu'uzi. Wannan shine abin da ya faru a cikin birnin na Bautayi lokacin da Sarki Ayus ya nemi Lu'uzi matar marigayi Yamdi uwar Nahab da ta zama matarsa, ita kuma ta ƙi yarda da wannan. Nahab a wani ƙatoton daji mai tsananin yawan bishiyu da kuma ciyayi haɗe da duwatsu manya-manya, idan banda kukan tsuntsaye da gurnanin manyan namun daji, babu abin da ke wanzuwa a cikinsa. Daga can kan wani ƙatoton tsauni Nahab ne kwance shame-shame, daga dukkan alamu a sume yake don ko motsi baya yi, sai dai ƙirjinsa da ke nuna alamun zuciyarsa na harbawa lokacin da yake yin sama da ƙasa. Sassanyar iskar safiyar wannan rana ta yau ita ta sa Nahab ya farfaɗo daga suman da ya yi. A lokacin da ya fara buɗe idanunsa sai ya yi tozali da sararin samaniya. Tun yana ganin ta dishi-dishi sannu a hankula har idanunsa suka buɗe tangaran, jinsa ya yi cikin wani irin yanayi wanda ya kasa fahimtarsa. Da farko ji ya yi kansa ya yi masa gingirin, sannan kuma ya ji duk ilahirin jikinsa ya masa nauyi. Da ƙyar Nahab ya muskuta jikinsa har ya samu ya zauna, sannan ya duba-duba cikin mamakin ganinsa akan makekin tsauni a tsakiyar daji. Nan da nan sai ƙwaƙwalwarsa ta fara tunano abubuwan da suka faru a kansa shi da iyayensa, har sai da ya zo daidai wajen da aljana Kalbin Ru'us ta yi wa mahaifinsa Yamdi yankan rago, sai ya ƙwala ihu da ƙara mai matuƙar ƙarfi. Duk ilahirin filin dajin ya amsa sosai. Tsuntsaye da ke kan makeken tsaunin suka tashi sama furr. Zuwa can kuma ya shiru, sannan ya nazari yanayin dajin da ya tsinci kansa a ciki. Ya tabbatar da cewar wannan ba dajin da aka kashe mahaifinsa ba ne. Ya gano wannan wani dajin ne na daban. Ya rasa abin da yake masa daɗi, duk duniya ta yi masa zafi. Ba jimawa sai ga hawaye masu tsananin zafi na kwaranyowa daga cikin idanunsa. Abin da Nahab bai sani ba shine wannan dajin da ya tsinci kansa a ciki kwata-kwata ba a ɓangaren nahiyarsu yake ba, yana can ɓangaren ƙasar Hindu ne, wanda aƙalla za a samu tazarar tafiyar shekaru 5 akan ingarman dawakai tsakanin wannan dajin da ya tsinci kansa a ciki da kuma can ƙasarsa ta ainihi. Ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya fahimci yadda aka yi Ya zo cikin dajin har ya tsinci kansa a kan tsaunin, amma ya kasa. Abin da Nahab yake iya tunawa kawai shine lokacin da ya nufi kan aljana Kalbin Ru'usu a guje, a lokacin da take riƙe da kan babansa Yamdi a hannu, sai ya ji an fizge shi ya yi sama tun yana iya numfashi har ya kasa saboda tsananin iska. Sai kuma wannan lokaci da ya farka ya gan shi a kan wannan makeken tsaunin a cikin dajin da bai san shi ba. Nahab ya yunƙura da nufin miƙewa tsaye, sai ya ji jiri na ɗaukarsa. Haka dai ƙarfin hali da ƙyar ya sauka daga kan tsaunin ya tafi yana tangaɗi haɗe da layi tamkar wanda ya sha ruwan banjo. Abubuwa uku ne ke tattare da Nahab a wannan lokaci. Abu na farko shine tsananin baƙin ciki da tashin hankali. Abu na biyu kuma Nahab ya samu kansa a cikin tsananin jin yunwa da ƙishirwa. Sannan kuma abu na ƙarshe ya tsinci kansa a cikin galabaita haɗe da jigata. Kukan tsuntsaye da kuma sautin ƙarar tafiyar Nahab ce kawai ke wanzuwa a cikin baƙin dajin. Shi dai tafiya kawai yake yi, bai san inda yake nufa ba. Sannan kuma lokaci zuwa lokaci yakan dubo bishiyoyin da ke cikin dajin ko zai yi tozali da 'ya'yan itatuwa ya samu ya yaƙi yunwar da ke addabarsa, amma ko kusa ko alama. Duk bishiyar da ya kalla sai ya ganta bushe ƙamas tamkar an yi annobar fari. Haka ya ci gaba da tafiya a cikin dajin har ya yi nisa. Kwatsam, babu zato ba tsammani, sai kawai Nahab ya hangi wani gida mai matuƙar kyau da tsaruwa a gabansa. Da farko gabansa ne ya faɗi saboda bai yi tsammanin ganin irin wannan ƙerarren gida a cikin irin wannan ƙungurmin dajin ba. To amma sannu a hankali da ya kusanci ƙofar shiga gidan sai ya ji zuciyarsa ta kwaɗaitu da tsananin son shiga cikin gidan wanda bai san ko menene a ciki ba. Bisa mamaki da Nahab ya tura ƙyauren ƙofar shiga gidan sai ya ga ya buɗe. Wani irin ƙamshi irin na dahuwar abinci mai daɗi shi ya doki hancin Nahab. Nan take ya ƙara himma da samun ƙwarin gwiwar shiga ciki. Idan ka ɗauke sautin tafiyar Nahab a cikin gidan, babu wani abu na daban da ke wanzuwa. Sannu a hankali Nahab yake ratsa cikin gidan yana duba saƙo da saƙo, lungu-lungu da ke cikin gidan, amma bai ga kowa ba, sannan kuma bai ji motsin komai ba idan ban da ƙamshin abinci da ke dukan hancinsa. Nahab bai gushe ba yana tafiya a cikin gidan har sai da ya dangana da ƙofar wani ɗaki wanda daga dukkan alamu daga cikinsa ne ƙamshin abincin yake ji yake tasowa. Yunwar da ta addabi Nahab a wannan lokaci ita ta sa shi ya kunna kai cikin ɗakin ba tare da fargabar wani abu ba da zai iya samunsa ba. Igiyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba. Halittar Allah ba ki son wargi, kowa ya ja da ke ya gane kuransa. Ko da Nahab ya shiga cikin ɗakin sai ya ga an shimfiɗa wata dadduma mai matuƙar laushi da kyan gani. A kan daddumar ya ga kwanukan abinci guda uku, akwai mai ɗauke da soyayyen naman kaza, ɗaya kwanon kuma gurasa ce da miya, sannan kuma kwano na ukun shine mai ɗauke da tatattun ruwan itatuwa. Nahab bai tsaya wata wata ba ya duƙufa akan abincin nan yana ci babu sassauci. Kai kana ganinsa ba sai na ce maka tabahuwa yunwa ta kama shi ba. Sai hannu baka hannu ƙwarya kawai za ka ga yana yi. Sai da ya cinye abincin tas sannan ya samu ruwan tatattun itatuwan nan ya shanye tas, sannan ya yi gyatsa alamun ya yi hani'an kenan. Nahab bai daɗe da gama cinye abincin ba sai kawai ya ga wata ƙofa ta buɗe daga ƙasan ɗakin kamar gidan ƙasa. Abinka da wanda ya ci ya ƙoshi, yana ganin haka sai ya zumbur ya miƙe, sannan ya je ya leƙa ƙofar da ta buɗe. Da ya leƙa sai ya ga bai ga komai ba, ya ƙara leƙawa a karo na biyu. Cikin abin da bai fi daƙiƙa guda ba wani hannu ya fizgi Nahab zuwa cikin ƙofar mai kama da ƙofar gidan ƙasa. Sannan ƙofar ta rufe da kanta garam. Wannan shine abin da ya faru ga Nahab ɗan Yamdi da Lu'uzi a lokacin da ya shiga cikin wani gida a cikin dokar daji. Alƙaryar Kenyundari. A can kuma alƙaryar Kenyundari an sami kimanin watanni 2 cif da ɓatan Yamdi da iyalinsa. Kasancewar mutanen alƙaryar ba su da yawa sosai, don haka da zarar wani abu ya faru nan da nan yake watsuwa kowa ya sani.
Daman kusan duk mutanen da ke cikin alƙaryar sun san juna. A ranar da Yamji shi da ɗansa Nahab suka shiga cikin dajin Sororo ne neman Lu'uzi, suka bar Takidu maƙocin Yamji a bayan gari. To a lokacin shi Takidu ya yi zamansa a gindin bishiyar da yake zaune da nufin ya jira dawowarsu. Abu kamar wasa har rana ta faɗi dare ya fara yi ba su dawo ba. Da Takidu ya ga haka sai ya yanke shawarar komawa gidansa ya yi shiru da bakinsa har zuwa gobe, idan ba su dawo ba to sai ya sanarwa da ragowar mutanen gari. Bayan da gari ya waye, Takidu ya tabbatar da Yamdi da iyalinsa sun ɓata, sai ya je ya riske waɗansu manya-manyan masu faɗa a ji na cikin alƙarya ya gaya musu dukkan abin da ya faru. Da iyayen Lu'uzi suka samu labari sai hankalinsu ya tashi matuƙa, suka yi baƙin ciki mai tsanani. Mahaifin Lu'uzi mai suna Namudi ya nemi wani mafaraucin mutum ma'abocin shiga dajin Sororo mai suna Tari da ya shiga dajin ya bincika ko za a ga su Lu'uzi da mijinta. A lokacin da mafaraucin Tari ya ji wannan batu, sai ya dubi Namudi ya ce masa, ka sani a halin yanzu babu yadda za a yi mutum ya iya shiga cikin dajin Sororo saboda gaba ɗaya dajin ya hargitse da baƙaƙen aljanu suna ta shan jinin bil'adama da kuma na dabbobin daji. A lokacin da mafaraucin Tari ya zo nan a maganarsa sai ya yi ɗan shiru yana kallon fuskar Namudi cikin nuna alamar tausayi har zuwa wani ɗan lokaci. Da Tari ya ga Namudi ya kasa cewa uffam sai ya ci gaba da cewa, Namudi, ka sani cewa da ina da halin shiga cikin dajin na Sororo da tuni na shiga neman su tun lokacin da abin ya faru, saboda tun lokacin da aka ce sun ɓata ɗana mai suna Musai ya rikirkice ɗimaucewa haɗe da gigicewa, ya ce mini lallai shi sai ya fita neman Nahab a duk inda ya kasance a duniya. Da ƙyar da taimakon mutane na samu muka kulle shi a cikin ɗaki, don har yanzu da nake maka maganar nan yana cikin ɗakin a kulle, sai dai a miƙa masa abinci ta taga, ba a barinsa ya leƙo ko'ina. Namudi ya tari numfashin Tari da cewa, au, Nahab abokin Musai ne? Tari ya ce, ƙwarai kuwa, aminan juna ne sosai, sai dai ɗana Musai ya ɗan girmi Nahab da shekaru 2 zuwa 3. Kullum suna tare, don ko wajen horon yaƙi ma tare suke zuwa. Kai in taƙaice ma bacci ne kawai ke raba su, don haka shi yasa yanzu Musa ya gigice sosai. Nan dai suka tsagaita da hirar da suke yi. Tari ya yi wa Namudi rakiya zuwa waje. Ko da tafiyar su ƙofar gida sai suka ga wata 'yar yarinya fitsararriya tana ta fito tana tsalle haɗe da rawa abinta, duk wanda ya mata magana sai ta zazzage shi ta ƙara gaba abinta. Namudi ya kira yarinyar da nufin ya mata faɗa, amma sai ta yi burus ta ci gaba da fitonta tana waƙa abinta. Da ta ɗan yi gaba sai ta ƙunduma ashariya. Namudi da Tari suka cika da mamakin ganin wannan fitsararriyar yarinya. Da yaran unguwar suka ga haka sai suka ɗibi duwatsu suna jifan fitsararriyar yarinyar nan. Wani yaro ya sa'ar samun ta a goshi fas da wani dutsen wuta. Ko cikakken daƙiƙa ɗaya ba a samu ba da faruwar wannan al'amari sai duk gaba ɗaya garin ya yi duhu duɗum. Mutum ko tafin hannunsa ba zai iya gani ba. Sannan kuma suka riƙa jin ƙara da rugugin aradu, ƙasar wajen kuma tana girgiza kamar za ta tsage, kamar kuma wasa sai komai ya lafa, garin ya washe, ƙasa ta daina girgiza. Sai kawai mutane suka ga fitsararriyar yarinyar nan a tsaye a wajen da take tana ƙyalƙyala dariya har hawaye na zuba. Sannu a hankali kuma sai ta yi shiru kafin ta ce, mutanen alƙaryar Kenyundari, kun yi shishshigi, kun wuce gona da iri, kun tsokano wa kanku tsuliyar dodo, jininku gaba ɗaya ya zama abincinmu a wannan rana. Ko kun ƙi ko kun so, yau sai kun baƙunci barzau da kisa mai tsananin ɗaci ga ruhi. Ta ƙara kecewa da wata irin mahaukaciyar dariya a lokacin da muryarta ta zama wata iri mara daɗin ji. Cikin ƙifta da bismillah sai fitsararriyar yarinyar ta rikiɗa ta zama wata irin mummunar baƙar aljana. Gashin kanta a tsaitsaye yake kamar ƙayoyi, idanunta manya-manya ne ga su jajaye, tana da ƙatoton hanci da wangamemen baki ma'abocin zaƙo-zaƙon haƙora, ga ta da tsananin girma.
Duk ilahirin jikinta kuma gashi ne kamar na zaki, sannan da waɗansu jibga-jibgan fuka-fukai guda biyu a bayanta. Gaba ɗaya alƙaryar sai ta zamanto tamkar yadda mai zane ke zana hoton gari ko duniya ɗan ƙaramin abu a gaban aljanar, mutane kuma kamar kiyashi take ganin su. Ba fa kowa ba ce wannan aljanar illa Kalbin Ru'usi. Nan take ta fara aikinta na kashe mutane ba ji ba gani. Tari da Namudi ta su ta fara cafkowa da hannunta guda ɗaya ta ruɓurɓushe su, ƙasusuwansu suka kai rairaye, sannan jini ya yi fantsali da watsi a wajen. Sai kuma ta fara huro wuta daga cikin bakinta tana ƙone mutanen alƙaryar da gidajensu. Mutane sai gudu suke suna shigewa gidajensu don su ɓoye, amma a banza, don wutar da aljanar ke Kalbin Ru'usi take busowa daga cikin bakinta har gidajen take ƙonewa. Ba a samu wani lokaci mai tsayi ba duk mutanen alƙaryar suka halaka gaba ɗayansu. Kowane gida sai ka ga ya ƙone ƙurmus ya zube ƙas, babu abin da za ka riƙa ji sai ƙauri da wari na ƙonewar jikin bil'adam. Da aljana Kalbin Ru'usi ta ga ta gama halaka mutanen da ke cikin alƙaryar gaba ɗaya, sai ta kece da dariya irin ta mugayen azzaluman bayi. Daga bisani kuma ta yi shiru, sannan ta ce, "Ni ce aljana Kalbin Ru'usi mai fusatuwa da tsananin fushi tamkar mahaukacin kare a lokacin da kaska ta baibaye masa jiki. Duk wanda ya takalo ni ya tsokano wa kansa masifu da bala'o'i marasa gushewa. Kububuwa nake mai sara a mutu, ɗaci nake mai sa fuska ta yamutse, cinnaka nake ban san na gida ba, fushi da rashin haƙuri abin gado a gare ni, wutar daji nake mai wuyar kashewa, annoba nake mai mai da alƙaryu su zama kanguna ababen zagayewa." Ta ƙara sheƙa kururuwa haɗe da dariya mara daɗin ji. Zuwa can wani lokaci kuma sai ta yi shiru kafin ta dubi ko'ina cikin alƙaryar da ta ga komai ya ƙone ƙurmus da ragowar mutane sun zama tarihi. Sannan ne kuma ta tuno da yaron da take nema ido rufe ta rasa shi a cikin duniya. Sai ta ce sai ranta ya fara ɓaci, siffarta ta fara zama mummuna abar tsoro fiye da da. Aljana Kalbin Ru'usi ta yi wani furuci cikin wata murya mai tsananin amon gaske cewarta, "Duk wannan bai ishe ni ɗaukar fansa ba. Na rantse da girman uƙuba da azaba da na saba yi wa duk wani wanda ya mini shishshigi, sai na nemo wannan yaro a duk inda yake a duniyan nan na yi masa kisan gilla. Jininsa ya zama fansa ga dabbar da ɗana ya nufin kamawa kamar yadda na ubansa ya zama." Idan ka ɗauke filin alƙaryar da ya zama kango da kuma gawarwakin bil'adama da suka ƙone ƙurmus, babu wani abu na daban da ya wanzu a wajen, don tuni aljana Kalburu'us ta ɓace daga wajen ɓat. Wannan shine abin da ya faru a kan mutanen alƙaryar Kenyondari bayan da aljana Kalburu'us ta yi musu ziyarar bazata ta halaka su gaba ɗaya. Birnin Bautai. Tana zaune cikin ɗakin ta yi tagumi tana tunanin abubuwan da suka faru a kanta. Abin da ta fara tunawa shine lokacin da take budurwa, samari da yawa sun nemi aurenta, amma mahaifinta Namudi ya ƙi yarda da su, ya dage shi lallai dattijo Yamdi zai aura mata. Mai gida, duk samarin da ke son wannan yarinya a rasa wanda za a aura mata sai wannan dattijo. Mahaifinta Lu'uzi mai suna Sahana ita ce mahaifiyar Lu'uzi mai suna Sahana ita take tambayar mijinta Namudi, shi kuma ya amsa mata da cewa ni shi na ga ya fi dacewa da auren ‘yata, saboda ba ruwansa da camfe-camfe da kuma sakarcin banza. Mutum ne nutsatstse wanda zai iya riƙe mini ‘yata ma amana. Tun da uwar gidansa ta mutu na ga ‘yata ce ta kamata ta maye gurbinta. Sannan kuma ta ƙara tunano yadda Yamdi, mijinta Yamdi, ya riƙe ta amana, yake tsananin nuna mata so haɗe da tarairayarta kamar wata yarinya ƙarama. Ta tuna wata rana da Yamdi yake cewa, "Kin ga Lu'uzi, duk da kin kasance ɗaya daga cikin mutanen da ake musu laƙabi da 'ya'yan baiwa, bai kamata ki riƙa yawaita shiga cikin dajin Sororo ba, ko da ba don aljanu ba, ina guje miki sharrin irin mutanen nan masu kama mutane su mai da su bayi."
Lu'uzi ba ta gushe ba tana tunani har sai da ta zo daidai lokacin da Barde Sanda ya tare ta da a cikin dajin Sororo har ya kashe jaririyar da ke goye a bayanta. Tun daga wannan lokaci ta san inda kanta ba ta san inda kanta yake ba, sai kawai farkawa ta yi ta ganta a ɗaɗɗaure a cikin sasarin ankwa da waɗannan mutane a kusa da ita, su ma duk a ɗaɗɗaure da ankwa. A lokacin ne to idanunta suka yi tozali da ƙaton gardin da ya kama ta cikin shigar sulken baƙin ƙarfe kamar yadda ragowar 'yan uwansu suke. Nan take sai baradan suka hau kan dawakai, waɗansu kuma a kan keken doki suka tursasa su gaba. Suka hau kan sahara suna tafiya babu dare ba rana, har sai da suka shafe tsawon kwanaki a haka. Idan mutum ya nuna alamun gajiya sai wani barde ya sa wata ƙatotuwar bulala ya ta zabga masa har sai ya jure an ci gaba da tafiyar. Wasu da yawa a haka suka riƙa mutuwa, ko ita ma da ba don wani murɗaɗɗen mutum da ke cikinsu ya yi wasu kalamai irin na addini ba, wata salkar ruwa mai ɗauke da sinadarin abinci ta bayyana a gare shi ba har ya sha ya bata, da tuni ta baƙunci barzahu. Haka dai har suka iso ƙofar birnin da ta tsinci kanta a ciki, wato birnin Bautai. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin da take ciki ne ya sa ta daina tunanin da take. Ko da Lu'uzi ta ɗago kai sai ta ga Sarki Ayus yana shigowa cikin ɗakin cikin murmushi. Lu'uzi ta kau da kanta ga barin kallonsa, shi kuma ya ƙarasa kusa da ita ya tsaya. Ki wannan mace ma'abociyar kyau, ki saki jikinki da ni, ki mantar da duk wani abu da ya faru a kanki. Na ɗau alƙawarin muddin kika amince da ni zan yi miki wani abu na abin bajinta da ƙayatarwa fiye da duk yadda hankalinki bai kai ba. Ki sani ni yanzu na gama kamuwa da tsananin sonki, wanda har ina ganin rashinki zai iya zamantowa rayuwata illa da barazana mai tsanani. Ki kwantar ke wannan ma'abociyar kyau, ki taimake ni ko na ɗan ji daɗi a raina. Ko da Sarki Ayus ya zo nan a maganarsa sai ɗan yi shiru yana kallon Lu'uzi. Ita kuma Lu'uzi sai ta fara ayyana abubuwa iri-iri cikin zuciyarta. Gaskiya wannan mutum yana nuna soyayyarsa a gare ni, idan na ƙi yarda da shi zai iya yin amfani da ƙarfin mulkinsa a kaina. Don haka kamata ya yi na yi masa irin dabarunmu na mata, na ta wahalar da shi har zuwa lokacin da zan samu hanyar tsira daga gare shi. Furucin da Sarki Ayus ya yi a karo na biyu shi ya katse wa Lu'uzi tunani, inda ya ce, ke wannan ma'abociyar kyau, ina sauraron ki mana. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mun ƙara ɗora muku ci gaban shirin, wato a kashi na huɗu kenan. Kafin nan muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwa ku wannan tasha tamu, da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, kuma inda hali ku yi mana liking ko comment domin ku ƙara samun ci gaban shirye-shiryenmu cikin sauƙi idan mun ɗora.
Assalamu.